A yayin da gwamnatin Nijar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani ta zabtare farashin man fetur, 'yan Nijar na ci gaba da murna da godiya, a yayin da waɗansu ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan ragi da gwamnatin Nijar ta yi na farashin man fetur, inda suke nuna alamar kamar ba su gode ba dangane da wannan ragin da gwamnatin CNSP ta yi na ragin man fetur. Da fari dai wani ɗan Nijar wanda ya bayyana ra'ayin shi a shafin Ƙibla Nijar, inda ya fara da cewa gwamnatin CNSP, dole ne mu fito fili mu faɗa muku gaskiya akan abubuwan da kuke yi, wanda gaskiya yin su yana sa magoya bayan ku kullum suna rage ƙaunar ku, inda ya fara da cewa ga misalai guda huɗu da zan kawo wanda sun yi matuƙar ɓata wa 'yan ƙasa rai sosai fiye da yadda kuke tunani, inda ya fara da cewa misali na farko, kun taɓa fitar da takardu na yadda yaɗa ko wata jiha cikin jihohin Nijar guda takwas ga yadda za a siyar da farashin shinkafa, wanda ku da kanku kun san hakan ba mai yiwuwa ba ne, tunda ba kayanku ba ne, kayan 'yan kasuwa ne, su ne suka je suka siyo odar abinci domin su sayar, wanda kun san da cewa ba ku da ikon da za ku tilasta su su sayar da kayansu alhali ba naku ba ne. Wannan abin ya ɓata ma al'ummar Nijar da dama rai, inda ya ƙara da cewa ra'ayi na biyu, ana cikin tsanani da tsadar rayuwa, kawai wata 'yar jarida ta fito cikin talabijin na ƙasa ta ce gwamnati ta karya farashin shinkafa, kuka sa 'yan ƙasa suka yi ta murna. Kawai daga baya ta ƙara fitowa ta ce wasa take yi, wanda hakan ya sa mutanen Nijar da dama wasu jininsu ya hau saboda baƙin ciki da ɓacin rai. Sai misali na uku, kwanan nan kuka fito birnin Yamai kaɗai duk faɗin ƙasar Nijar kuka siyo wata shinkafa da bata fi buhu 2,000 ba, wanda a cikin Yamai ɗin ma a wata unguwa ɗaya idan za a siyar da wannan shinkafar wasu ma ba za su samu ba, amma kawai kuka aikata hakan maimakon ku bari har ku shirya. Inda ya ƙara da cewa ra'ayi na ƙarshe kuma, a ranar 24 ga watan 6 da kuka yi zama kuka ce kun kafa kwamiti da zai yi nazari akan yiwuwar rage farashin man fetur, sai gashi jiya an fitar da sanarwar cewa an rage kuɗin man fetur, wanda alhali duk mai hankali ya san da cewa wannan ragin babu wani amfani da zai ma 'yan ƙasa, domin lokacin da ake haƙo ganga 20,000 ana siyar da shi ne duk lita a kan dala 100 da dala 8. Yanzu an zo ana haƙo ganga 110,000, amma kuma an ce an yi ragi, wanda shi wannan ragin bai da wani amfani ga 'yan ƙasa. Mutane da dama sun yi tunanin idan ragin ya tabbata za a ji duk lita akan dala 80 ko dala 60. Don haka mu shawarar da muke ba gwamnatin CNSP shine duk abin da kuka san za ku aikata nan gaba, idan har kun san ba ku shirya ma ba, to kar ku fara, a cewar wannan wanda ya wallafa ra'ayin shi a shafin Facebook na Ƙibla Nijar. Sai dai tuni 'yan Nijar ɗin suka shiga mayar da martani, inda waɗansu ke cewa sun fara fuskantar wannan shafi na Ƙibla Nijar ba masoya CNSP ba ne ba, yayin da a gefe guda waɗansu kuma ke jinjinawa wannan shafin, inda wani ɗan Nijar ya ce na gamsu da duk abin da ka faɗa kuma gaskiya ne, gaskiyar magana lamarin nan yana buƙatar a duba. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya sanya ƙasashenmu a cikin alkhairi, ya ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.